أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna darasi na 52 a wannan majalisi na Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, Allah ya rahama, a wannan rana ta 18 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, wanda wannan ranar ta daidai da 13 ga watan 11, shekara ta 2022 miladiya. Mun karanta hadisi har zuwa hadisi na biyar ko hadisi na biyar na ma cikin wannan babun, inda malam ya kawo mana labarin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi da wani balaraban ƙauye da ya zo ya ɗau takobi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "Waye zai iya kare ka daga gare ni?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mar Allah. Ya maimaita mar haka sau uku. Daga nan kuma takobin ya faɗi daga hannunsa, sannan ya dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun karanta wannan a wancan sati. Za mu tashi hadisi na shida. Malam Allah ya rahma ya ce, an Umar radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. معناه تذهب أول النهار خماصا، أي ضامرة البطون من الجوع، وترجع آخر النهار بطانا، أي ممتلئة البطون. Mala Allah ya marhama ya ce, an Umar, an karbo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa, law annakum tatawakkaluna ala Allah, da a ce za ku yi tawakkali ga Allah, haƙƙa tawakkulihi, haƙiƙanin tawakkali, la razaqakum, da ya azurta ku, kama yarzuqu tayra, kama yadda yake azurta tsuntsaye, taghdu khimasan, za su fita da safe. Alghudu shine manufa mutum ya fita da safe, khimasan, cikinsu a ɗakale, manufa ba komai a ciki, wata ruhu bitanan, za su dawo cikinsu a ciki. Rawahu at-Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ne ruwaito, wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne hasan. Ma'anahu, ma'anar cewa taghdu khimasan din, tadhhabu awwalan nahari, da ta tsuntsaye za su fita farkon rana, manufa farkon safiya, khimasan, cikinsu a ɗakale, manufa ba komai a ciki, ai damiratal butuni, cikinsu a wato a motse, ba komai a ciki, minal ju'i, saboda yunwa. Wa tarji'u akhiran nahari bitanan, amma za su dawo a ƙarshen rana cikinsu a cike, ai mumtali atal butun, wani ba cikinsu a cike, sun ƙoshi. Wannan hadisin wanda malam Allah ya rahama ya kawo na Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu na tawakkali, yana nuna mana wato abu muhimmi na tawakkali. Mun faɗa a can baya, tawakkali shine mutum ya mayar da al'amarin gaba ɗaya ga Allah, ko kuma misali yanda Sa'id Al-Kharrar yake faɗa, ɗaya daga cikin bayan Allah na gari, yake cewa abinda ake nufi da tawakkali, idan ka ce tawakkali, shine adamu al-ittirabu bila sukun wa sukunun bila ittirab, al-ittirabu bila sukun wa sukunun bila ittirab. Manufa mutum ya zamanto ya tsarib, manufa zuciyarsa tana buga, tana kadawa, tana kadawa, bila sukun, ba tare da ya huta ba. Abinda ake nufi shine mutum ya riƙi sababi ba tare da gajiyawa ba. Abinda ake nufi da sababi shine duk abin da zai kawo maka ka samu abin da kake buƙata, kar ka yi wasa da shi, ka tafi nan, ka tafi nan, ka tafi nan, ka tafi nan. Shine ittirabun bila sukun, ba tare da Wato mutum ya zamanto ya gaza ba. Wasu kunun bil ittirab. Sannan abu na biyu shine mutum ya zamanto ɓangaren zuciyarsa kuma ta zamanto sakina, ba ta motsi, ta rinka tunanin wani zai iya yi mata wani abu in ba Allah ba, bil ittirab, ba tare da ta yi wani gezo ba, ba tare da ta samu wani gezo a ciki ba. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne suke ba wa mutum ma'anar tawakkali. Wani fa mutum ya tashi ya nema, ya nema, ya nema, amma ya yarda a cikin zuciyarsa ko gezo zuciyarsa ba ta yi akan cewa an Allah bai yarda ba za a samu ba, duk neman da za a yi. Wannan shine ma'anar hakikanin tawakkali. Ko kuma kamar yadda Sahal bin Abdullahi Tustari yake faɗa, yake cewa man tarakal asbab, shine abin da tsuntsayen nan suke yi, wanda ya bar sababi. Sababi shine sai ka tashi sannan za ka samu, idan baka tashi ba, ba za ka samu ba. Saboda haka Allah ya tsara wato tsarin rayuwa a cikin wannan duniya. Ba mu ba kamar mala'iku ba ne da kawai abin da aka ga dama za a ba su. Ci aka yi maka tashi, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yi kaza, sannan ya baka kaza. To wannan asbab kenan. Shine malam yake cewa man tarakal asbab faqad ankara sunna, wanda ya zamanto ya ce ba zai riƙi sababi ba, shi kawai ya yadda abin zai iya faruwa a haka, to ya musanta sunna, sunnar tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo, tsarin da ya kawo. Wa man taraka tawakkul, wanda kuma ya bar tawakkali, faqad taraka iman, ya bar imani. Saboda duk wanda ba shi da tawakkali kuma ba imani. To shine kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, mun karanta a can baya, ya ce mana wa'lam annal ummata, da al'umma gaba ɗaya, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka. Duk duniya a tare a ce ana son a yi maka kaza, ba a isa ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah. To wannan shine tawakkali, sai da abin da Allah ya rubuta maka. Amma kai kuma aka ce ka tashi ka nema, kar ka gajiya har wannan al'amarin ya zo. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu mutum ya gane. Wannan shine labarin waɗannan tsuntsaye. Tsuntsaye ba su taɓa yin imani cewa wani zai ba su abinci ba, sun yarda cewa Allah zai ba su. Shi yasa za su tashi da safe. Wannan shine riko da sababi. Riko da sababi, za su tashi da safe su fita, amma ina abincin yake ba su sani ba, amma sun yarda cewa Allah da ya zamanto ya tanada musu abincin, ya tanada musu abinci. Saboda haka sun yarda akan cewa za su samu abincin nan matuƙar suka fita, amma a hannun wa? A hannun Allah. Saboda haka sai su fita su tafi neman wannan abincin. Shi yasa ba su taba ajiye abinci ba, saboda sun san gobe ma Allah zai ba su. Shine ma'anar, saboda na farko sun yarda Allah zai ba su, saboda haka ba sa jin tsoron gobe. Gobe Allah subhanahu wata'ala ya tanadar musu da abincin. Saboda haka za su tashi da safe su yi riko da sababi, su fita su yi shawagi, su je su nema su samu. Idan sun samu za su dawo da yamma ba tare da sun yi tanadi ba, saboda sun san cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya musu tanadin na gobe, in suka sake fita ma za su sake samu. Kuma mun karanta wannan hadisin a can baya, shigensa mun karanta shigensa a can baya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Ibn Al-Qayyim ya nakalto daga wajensa, karanta waɗansu abubuwa da yake faɗa, yake cewa idan ka duba tawakkali, idan ana maganar tawakkali, wato abubuwa ne da suka zamanto matakai matakai ne har ya zamanto ka kai mataki na ƙarshe, wato na takwas, kamar yadda ya jero su na tawakkali. Ya ce na farko, in baka san sifar Allah, ka san Allah, ma'rifatuka bi rabbik, baka san Allah ba, ba za ka yi tawakkali da shi ba. Ka yin tawakkali ba baka san Allah ba. Ai kamar kai ne, kamar yadda muka ba da misali, ya zamanto mutum ya zo ya same ka, ya zo ya ce yi abu kaza, in ka yi abu kaza za ka tsira. Ko kuma za ka, misali a ce ɗalibi ne, ya zamanto a ce karanta kaza, karanta kaza, karanta kaza. Malamin nan ai mun riga mun san shi, sanin cewa ga yanayin yadda yake, in ka bi wannan tsarin za ka ci, amma in ka yi ba wannan tsarin ba, ba za ka ci ba. Kuma ɗalibin nan ka san shi, kuma ya yi wannan karatun ya wuce, ka yarda da shi, ka aminta da shi, kaga sai ka bi hanyar da ya faɗa maka, ko ba haka ba ne? To kaga wannan sanin ka da ɗalibin, amma baka san shi ba, har kawai ya gaya maka ya ce kaka karanta kaza, kaka karanta kaza, kawai karanta kaza ya ishe ka, za ka ci jarraba, za ka yarda da shi? To kamar haka sanin ka da Allah, Da imaninka da shi. Ko kuma ɗan kasuwa misali ya zo ya ce maka sa kuɗinka a waje kaza, in dai ka sa ba za ka yi asara ba. In ka san shi, ka aminta da shi, ka yarda da shi, kuma ka ga ya yi watakila ya ɓulle, za ka bi shi. Amma in baka san shi ba, baka yarda da shi ba, ba za ka yi ba. Saboda haka matakin farko sanin Allah shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce wannan shine zai janyo maka wato sanin Allah. Abu na biyu shine kai riko da sababi da musabbibat, wato ya zamanto ka san sababin sannan kuma ka yi amfani da sababin. To waɗannan abubuwan guda biyu, riko da sababin, ka bi wannan hanyar da Allah subhanahu wataala ya faɗa, sai ya zamanto ka bulle. Amma matuƙar baka bi hanyar ba, to sai ya zamanto Ubangiji subhanahu wataala sai ya ƙyale ka a cikin wannan al'amari. Saboda haka wannan shine abu na biyu. Abu na uku, ɗaya daga cikin darajojin tawakkalin shine ya zamanto shi Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ka yadda da shi, wanda ka yadda da shi akan cewa zai yi maka wannan abun, ka yadda cewa ka miƙa mar al'amarin. To idan ka miƙa Ubangiji al'amari sai ma kamar Annabi Musa. Kaga Annabi Musa ya je ruwa ya tike babu yanda zai yi, amma ya san Allah subhanahu, ya san Allah zai iya yin komai. Sannan kuma ya yi riko da sababi. Me riko da sababi? Ubangiji ya ce mar fita da kai da mutanenka ku bi hanya kaza, tunda hanyar da suka bi Allah ne ya gaya musu, kamar yadda ya inganta cikin hadisi. Saboda haka ya bi, saura me hanya kuma ta rufe. Saboda haka me ya kamata ya yi? Kaga ya yadda da cewa tunda Allah ya ce in bi nan, shi ya san abin da ya bari a ciki. Saboda haka wannan miƙawa cewa na miƙa wuya ga Allah, shi yasa da suka tambaye shi, saboda ya yadda zai tawakkalin, ya yadda da tawakkalin, ke ce ya Annabi Musa shikenan an kama mu. Ya ce kalla, ya ce ina, tunda Allah ne ya ce in biyo nan, to kuma ba zai. Ko ka ɗau mahaifiyarsa, mahaifiyar Annabi Musa, kaga dai idan ka jefa yaro a cikin teku baka san inda za shi ba. Kuma da Allah ya ce ki jefa shi a cikin wannan, wala ta khafi wala ta hazani, ta yi tawakkali, ta ɗauke shi, kuma wannan kwandon sai kawai ya tafi gidan Fir'auna. Kaga dole hankali ya kamata ya tashi. Kaga Allah abin da kai mun ɗin gashi nan, ai ya kamata dai wannan yaron ya tafi wani gidan wani manomi a can gefe, ruwa ya ta tafiya da shi ana bin sa, sai ya tafi wani gida, sai su ɗauke shi inda Fir'auna ba shi da iko. Sai Allah ya ɗau kwandon da yaron a ciki sai ya kai shi gidan Fir'auna. Gidan Fir'auna ɗin ma inda iyalansa suke, sai gashi an kawo mar. Amma Allah ne mata wahayi, wa wahayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi. In kin dan ji tsoron cewa kin za su shigo, alqihi fil yammi. Waye bata umarnin? To wannan shine sababin. Man ba riko da abin da ake nufi da riko da sababi, Allah ya ce yi yi, ragowar kuma ba yanda za ka yi. Gashi kuma an ɗauke shi an jefa shi gashi a gidan Fir'aun. To Ubangiji idan ka yarda da shi a wannan tawakkalin, sai ya maka irin abin da yau mahaifiyar Annabi Musa, shine kai Fir'auna da ake jin tsoron kai za ka kashe wannan yaron, to kai mana renon wannan yaron, kuma kai renon ma ba kyauta ba, sai ka biya. Kuma idan ma za ka biya ɗin, don kar mahaifiyar ya zamanto bata san wa yake renon sa ba, za ka kai ka bata ita wadda ɗanta ne, dole ta shayar da shi, ka je ka rinka biyanta, kuma a rinka a sa mata kulawa, saboda akwai ɗan ɗa wanda matar Fir'auna take so ko ta ɗauka shine ɗanta a gidan. Saboda haka kaga za ta samu masu gadi, za ta samu masu kula, za ta samu waɗanda shi ne da kake jin tsoro ɗin zai maka wannan abin na tawakkali. Abu na huɗu wanda Ibn Taymiyyah ya faɗa daga cikin daraja ɗin ne husnul dhanni billah. Yana da alaƙa da wancan miƙa wuya, to amma ka kyautata mara zato cewa tun da ya ce ka yi ba zai ƙyale ka ba. To kuma wannan kaga yayi kama da wato idan misali idan ka ɗauko yaro, yaro ƙarami, yawanci mukan ɗau yara ƙanana ko yaro yanzu misali ya ga zai faɗo a sama zai kuka, amma za ga muna jefa yaro sama muna cafiya, yana me? Yana dariya. Me sa yake yi maka wannan dariyar? Saboda yana da husnul dhanni bika, yana kyautata maka zato, ba haka ba shi me ba ya yi tawakkali da kai. Wannan shi ne hakikanin. Saboda haka ashe kenan ba za ka ji tsoron wanda zai jefa ka, kana kallon Yaron nan inda a komai girmansa da yi, ko kai ne da kake jefa, ba ka iya jefa, ba ka iya zuwa wannan yan jan ba. Za ga ya kusa taɓa bango, ya zo yana ta dariya, yana murna, wataƙila ma ya ƙara dawa ya ce yi min tawakkali yayi da kai. To ka zamanto kana da wannan husnu dhanni billah da kai, kamar yadda yaro yake da husnu dhanni bika, yayi tawakkali, ya san ka jefa shi sama zaka cafe shi, ba zai faɗo ba. To wannan yana daga cikin daraja da Ibn Taymiyyah ya faɗa, yana cewa yana daga cikin darajatu tawakkul, ya zama to ka kyautata Allah zato. Tun da ya turo ni nan akwai dalilin da yasa. Ina ba da misalin, muna ba da misalin Annabi Yusuf. Annabi Yusuf, kun ga lokacin da ya allaka tunaninsa ga wani, ya ce uzkurni inda rabbi, kamar yadda muka faɗa, uzkurni inda rabbi, dan Allah idan ka fita, ubangidanka, shugabanka, sarki, ka sa ka yi marzance na, ka ce mar da Allah ga wani mutumin kirki, inna naraka minal muhsinin. Sun riga su ma sun yi mar tambarin cewa mutumin kirki ne. Ce muna nan da Allah ka gaya mar saboda in fito daga kurkuku. Ubangiji subhanahu wataala yana da kishi, sai ya ƙyale shi sai da ya shekara 7. Da ya shekara ba, Annabi Yusuf da ya ji haka kawai sai ya zamanto tawakkalinsa ya koma ga Allah. To a lokacin da ya dace ya fito sai ya fito. Da ya fito sai ya zama sarki shugaba. Amma da ya fito a can baya ba zai zama me? Zai koma bauta ne a ƙarƙashin wani, tun da dama bawa ne an ɗauke shi kenan, a ce to koma inda kake ka ci gaba da wannan bautar taka. To kai yaƙini kana da husnul dhanni, tunda Allah subhanahu wataala ya ce maka kai, to wannan ya zamanto ka yarda cewa tunda ya jinkirta akwai dalilin da yasa ya jinkirta. Kuma irin wannan misalan suna da yawa. A tuna akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan gwamnati a nan Kano, waɗanda za su yi tafiya a cikin jirgi, sai ya zamanto ya samu matsala, ana cewa da direbansa yayyai, har ya zamanto private jet ne ya ɗauke su ya tafi. Ya ji haushi, yana zuwa ya faɗa, aka ce ai jirgin ya tashi. Can yana jima kawai sai aka ce mar ai jirgin ya faɗi, shine da gwamna da waye da waye suka mutu. Ya dawo gida. Me yasa Allah ya da misali shine mutum ya ga cewa jinkirin da Allah ya yi min, wanda yanzu wannan zai ce gara da Allah ya sa aka yi jinkirin, ko kuma da dai Allah ya bi ta son zuciyata. Sun faɗi kuma shikenan sun halaka. Ɗaya daga cikin misali, ɗaya daga akwai abin nan, ɗaya daga cikin kisoshi da karanta na wani mutum ɗan Siriya ne, Siriya, sai ya ƙaura zuwa Amerika. Amerika ɗin ba New York yake ba, ɓangaren wancan Minnesota ko waɗansu naɗannan jihohin ne. Sai zamanto bayan ya je ya samu aiki, sai ya aiko wa iyalansa tiket cewa su tafi. Sun zo za su hau jirgin da za su hau, sai zamanto sun je Amerika daga New York, inda jirgin da zai ɗauke su, sai aka samu matsala. Sanannen jirgi ne, na manta lambarsa ne, amma sanannen accident ne da aka yi. Sai zamanto kawai me ya faru, me ya faru, booking ɗin nan sai ya samu matsala. Kuma suna da booking, suna da komai, sai da ya musu booking daga nan zai kawai transit za su yi su wuce. Ransu ya ɓaci har suka yi maganganu, suka koma. Kazan yanayin yadda ƙasar waje yake, aka ba su haƙuri da Allah ku yi haƙuri, muna da wani next flight, kaza da kaza da kaza. Suka zauna, ransu ya ɓaci, awoyi wajen 4 ko 5 suna zauna a airport, an ɓata musu lokaci. Daga baya aka samu jirgin aka tafi. Shi mijin sai ya tarbe sa airport, yana hango su sai hawaye, yana kuka, ya ce Allah ya kawo ku, Allah ya kawo ku, ashe ba ku a cikin wancan jirgin. Me fara wannan jirgin? Jirgin ya faɗi kuma duk an halaka. To idan mutum ya zamanto yana da husnul dhanni billah, sai ya ta yi mar irin waɗannan abubuwan ba ma tare da cewa jinkirin nan kila alkhairin a nan yake. Jinkirin kuma tana yi wa al'amarin duniya ne, al'amarin da zaka samu ne, a kaza, duk waɗannan abubuwan za ga cewa akwai irin wannan jinkirin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake mar. Daga cikin abin da ya ambata na cikin darajojin, ya ambaci darajar cewa zuciya ta zamanto ta yi tauhidin tawakkali. Abin da ake nufi da tauhidin tawakkali, tawakkalin nan da kai baka raba biyu ba. Kuma wani lokaci akan samu waɗansu ɗin suna zaton cewa sun yi tauhidin tawakkali. Ya ce inda ake gane cewa mutum bai yi tauhidin tawakkali ba, sai abin da ba haka ya yi nufi ba ya same shi, sai ga kuma ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali, ya yi waye. Ya ce wannan yana nuna cewa mutum bai yi tauhidin tawakkali ba.
Saboda wannan yana nuna cewa dama shi tauhidinsa a tawakkalinsa da ya yi da abin da ya sani ne, kamar abu kaza ne zai faru. Kamar ka ɗau misali, mutum ya zo ya zauna jarraba, yana ganin ya iya komai, ya san komai, ya faɗi, ya rubuta komai, ya rubuta. Kamata ya kaga fa idza azamta, kamar yadda muka faɗa a farko, fatawakkal ala Allah. Kakka dogara da cewa kai ka sani kuma ka rubuta daidai. Dogara da me? Da cewa Allah ne subhanahu wata'ala zai baka nasara. Domin lokacin da malamin zai iya maki, Allah zai iya nuna mar wani abu daban. A lokacin da ake yin makin, ka rubuta daidai, amma Allah sai rubuta ya nuna wa shi malamin daban. Ko kuma yana cikin bacin rai, wani tashin hankalin ya same shi, sai maka makin ba daidai ba. Wani malamin ma ya ga dama ba sai ba watakila ‘ya'yansa ya ce, wannan ya kake ganin makin da ake son a samu? An ce waɗansu suna yi, sai ya zama ya ce wannan kawai a ba shi sun, ko kuma ya ɗebo waɗansu ya ce waɗannan sun sha, kawai shi kenan, sun sha, sun sha, sun sha, kawai shi kenan ya baka. Ba ruwan Allah da ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Saboda haka idan ya zamanto mutum ya yi wannan, sai kuma ya zamanto ya yi tawakkali. Inda mutum zai gane cewa ba tauhidin tawakkali ya yi ba, sai sakamako ya fito ba haka ba, sai ga ya shiga tashin hankali. To dama wannan tawakkalin da yake yi, tawakkalin cewa shi yana da masaniyar cewa ma ya yi daidai kuma ya haye. To amma tawakkali ga Allah ne zai iya zamantowa ya sabanin haka. To ko mutum sai ya kula da wannan, shine yake kiran tauhidin tawakkali, har ya je zuwa martaba na tafwid. Tafwid shine fawwala al'amari ga Allah, kamar yadda wancan mutumin yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Manufa na miƙa, na fawwala al'amari na ga Allah, ba ruwa na, duk abin da yayi, wannan yayi min kyau, bai min kyau ba, na yadda da shi. To kuma idan ka kai wannan, wato da wannan darajar idan ta kai, abin da yake faruwa shine martabatun rida, wanda shine Ibn Taymiyyah yake cewa samara ce. Ar-rida anillah, cewa ka yarda da abin da Allah ya yi, wannan ita ce samara. Saboda haka za ga cewa duk abin da Allah ya yi, sai mutum ya ga cewa ba shi da tashin hankali. Shine martaba za ga annabawa, Annabi Ibrahim lokacin da aka je ba bai shiga cikin tashin hankali ba, saboda ya san Allah haka ka zaɓa Ubangiji, ni kuma na yarda. To idan ko ka kai martabar da cewa ba abin da zai tayar maka da hankali, ai kai ne ka gama samun sa'adar wannan duniyar. Saboda babu wani abu da yake tada hankali a duniya sai rashin yadda, cewa abu kaza ni ban yadda da shi ba. In kaga an yi saɓani a gida tsakanin mata da miji, ya yadda ba ta yadda ba, ko ta yadda bai yadda ba, ko ba su yadda da juna ba. Amma inda yarda, me yake janyowa? Soyayya. To haka misali tsakani da ɗa, ya yi wani abin da kai ba haka kake so ka yi ba, baka yadda da aikin da ya yi ba, shi kuma yana ganin cewa ya yadda da wannan, sai ga an samu. Yawan damuwar duniya gaba ɗayan ka tattara ta akan riba ne, akan yarda ne. Baka samu kuɗi ba yanda kake so ka samu, baka samu gida ba yanda kake so ka samu, baka samu mota ba yanda irin wanda kake so ka samu, baka samu abokai irin wanda kake so ka samu ba, baka samu halitta ba yanda Allah subhanahu wataala yake halitta. Watakila ya halicci mutum, watakila kansa ba yanayin yanda yake so ba, ya ji cewa kawai bai yarda da riba, martabatun riba kenan. Za ka ce yawancin damuwar duniya take sa mutum ya shiga cikin tashin hankali wannan martaba ne. To tawakkali ke goge waɗannan abubuwan. A waɗansu suna ganin kamar har a halitta akwai wani wanda yake ganin shi ba haka ya so inda a ce. Wannan gaskiya ne, akwai waɗanda da yawa sun damu, shi yasa za su kalli kansa a madubi, musamman ya fi yawa a cikin mata, amma yanzu mazan ma sun samu kansa a irin wannan. Mazan ma sun samu kansu, ai dalilin da yasa suke bleaching kenan. Eh, ga maza suna gyaran hanci, hali watakila hancinsa ba daidai ba ne, yana ganin cewa haka ba. Akwai wanda na sani lokacin muna ƙanana, irin kansa Allah subhanahu wataala sai ya kaddara ɗin nan yayi irin tsayi ɗin nan. Idan aka muka wani lokaci ana magana sai ya rinka faɗa, ya ce wallahi ungozo manci kawai ta ɗan lailaya duk ita ta cuce ni, da ta ɗan lailaya ta ɗan mummurza haka duk gaba ɗaya. Kaga wannan zuciyar ta ba ta bar shi ya samu nutsuwa ba a ciki. To wannan rida ɗin da duk yawanci damuwarka da kake gani, to akwai wani abu ne da kawai kake ganin ba haka kake son sa ba. Amma idan ka kai martabar tawakkul, kawai ka yarda cewa haka Allah ya so, to kai kuma ka karɓa, sai ga cewa mutum ya samu hutu. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan wato matakan har wajen guda takwas, kamar yadda Ibn Al-Qayyim ya faɗa a cikin Madariju As-Salikin. To kaga wannan sabab da musabbibat, Ni na bi abin da Allah ya ce, kamar yadda Annabi Musa ya je, na je na nema, na nema, ban samu ba, kawai shikenan, na gode wa Allah, shikenan. Haka ya hukunta wannan abin. Shi yasa kai a matsayinka na mumini sai ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al, ko qaddarallah, ko qaddarallahu wa ma sha'a fa'al. Haka Allah yayi, ko kuma abin da ya so yake aikatawa. Ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To Ubangiji subhanahu wataala ya kamata mutum ya zamanto ya fahimci wannan. Kai ka bi sababi, ka bi sababi, abin da Allah ya hukunta kuma wannan ba naka ba ne da. Fatawakkal ala fa idza azamta ne, kai kayi azamar ka, kayi duk shirin ka da abin da ya kamata, ka miƙa wannan al'amarin ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda tsuntsaye suke. Ai ba a ce wai wani lokaci tsuntsaye ba sa rasa abinci ba, amma ba su taɓa damuwa ba, gobe ma za su sake fita, iya abin da ya zamanto sun samu, saboda wani zai iya fita tarko ya kama shi da ƙyar zai sha, amma da ya yi tawakkali ga Allah, gobe in ya zamanto ya fita daga tarkon nan, gobe ma zai ƙara fita, ba zai ce ya dawo ba. Kuma wannan shine yake bambanta tawakkali na sosai da tawakkali wanda ba na sosai ba, mutum ya dogara. Shi yasa wato ɗaya daga cikin kurakuran tawakkali na Ibn Taymiyyah ya ambace su a cikin wannan maganar, shine wani lokaci mutane suka rikirkice tsakanin karɓar sababi da kuma kawai mutum yana son ya huta, ya zamanto ya samu abin kawai, a ba haka ba. Ko kuma mutum ya ruɗi kansa da abin da yake ba shi ne ba. Ɗaya daga cikin Ibn al-Jauzi yana faɗa a cikin Talbis Iblis, ɗaya daga cikin wato wani mutane yana bautar Allah, yana ibada, yana komai, sai hau irin wato waje mai tsayi sosai, sai ya dake wani baya ya faɗo da ka. Lokacin da zai faɗo ake cewa da hankalinka yake cewa ba ai inna Allah ya tawalla salihin, Allah yana shi yake jibintar al'amarin salihai. Ya faɗo kuma ya mutu. Shi kaga wannan talbisi iblis ne, saboda yana tunanin yayi tawakkali ga Allah, amma Allah bai ce maka kai mar irin wannan, kaga baka ɗau sababi ba. Saboda kar mutum ya je ya tari jirgin ƙasa ya ce ni na yi tawakkali ga Allah, in ya kaddara mutuwa zan yi zan mutu, in bai kaddara ba zan mutu ba. Wannan kuskure ne a abin nan, kuskure ne. Ko kuma mutum ya ƙi yin karatu ya ce mun yi tawakkali, abin da Allah ya rubuta nan sakamako zan samu ko ba zan samu ba. Mutum ya ƙi neman arziki ya ce abin da Allah ya rubuta zan samu ko ina cikin ɗaki na. Wannan ba haka ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi, shi yasa lokacin da Salim ibn Abdullahi Tustari ya faɗa ya ce idan ka zamanto baka yi amfani da wato asbab ba, ka ƙaryata sunna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku rinka tuna shi a duk yanda kuka samu kanku, kuma ku kyautata neman arziki. To wannan shine wato a taƙaice mutum ya fahimci waɗannan hadisin, shine riko da sababi da miƙa al'amari ga Allah, kyautata masa zato da miƙa waɗannan abubuwan shine zai zamanto ya ba wa mutum haƙiƙanin tawakkuli. As-sabi, malam ya ce hadisi na bakwai, an Abi Umara Albara ibn Azib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya fulan idza awaita ila firashik فقل أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت ورسولك الذي أرسلت فإن مت من ليلتك مت على الفطرة وإن أصبحت أصبت خيرا متفق عليه. نعم. Wa bi nabiyika. Gyaran da manzo Allah yayi ne sai na ɗauke shi a haƙuri, na zo yana cikin kai na cikin sharhi sai na faɗa. Wa fi riwayatin fi sahihaini anil Bara qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ataita marja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah thumma ijja ala shiqqika al-ayman wa qul wa dhakara nahwahu thumma qala waj'alhunna akhira ma taqul. Bi nabiyika ne ba rasulika ba ne. Ko dalilin da yasa na karanta rasulik. An Abi Umara, an karbo daga Abu Umara Albara ibn Azib, sunansa Albara ibn Azib radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Ya ce, ya fulan, ya kai wani, ila firashik, idan ka tafi makwancinka, ka tafi shimfiɗar baccinka, faƙul, ka ce, Allahumma, ya Allah, aslamtu nafsi ilaika, na miƙa raina izuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilaika, na fuskantar da dukkan tunanina izuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala al'amarina, manufa na miƙa al'amarina zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilaika, na jingina bayana zuwa gare ka, ragbatan, ina mai kwaɗayin alkhairin da yake wajenka, wa rahbatan, ina kuma tsoron dukkan wani abu mara kyau daga gare ka, ilaika, zuwa gare ka na miƙa wannan, ka kare mun ka kuma ka bani. La malja'a, babu wato majingina, waje luju, wajen da za ka karɗaɗa ka ɓuya, wala manja, babu matsirata, babu inda za ka tsira, illa ilaika, sai izuwa gare ka. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na yi imani da littafinka wanda ka saukar, wa bi nabiyyika alladhi arsalta, da kuma annabinka da ka aiko. Fa innaka in mitta, to idan ka faɗi haka, ya kai Albara ibn Azib ko ya kai fulan, wanda shi ne cikin hadisin, idan ka faɗi ka mutu akan haka, mitta min lailatika, ka mutu a wannan daren, Allah ya kaddara cewa ba za ka rayu ba, mitta alal fitra, ka mutu akan musulunci, maganar fitra. Wa in asabta, wa in asbahta, idan kuma ka wayi gari, asabta khairan, ka gamu da alkhairi mai girma. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan hadisin ya ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna maka babun tawakkul. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza awaita ila firashi, nan ka tafi kai zaka bacci. Idan mutum yana bacci, me yake iya yi? Mutum yana iya faɗa, mutum yana iya ganin wanda ya saɗaɗo zai yi mar abin da ba daidai ba. Mutum zai iya zamantowa ya gano cewa kaza an buɗe ƙofa ko ba buɗe ban, Allah subhanahu wata'ala ya je mar bacci mai nauyi. Wannan baka da wani abin da zaka iya. Kamar matacce ne a hannun mai wanke shi. Shi yasa za ga cewa mabarnata ma da suka san cewa a wannan lokacin baka da wani abin da zaka iya, sai zamanto sun samu wannan lokacin don su zo wajenka. To idan an zo, ya za ka yi? Baka ma san an zo ba, balle ka san ya za ka yi. Shi yasa za ga mutane za a ɗau sababi, kan ɗau sababi mu yi ƙofa, mu yi waye, mu rufe. Amma ka ɗau wannan baccin ya zamanto ga ka da abokin gabanka yana neman kashe ka, bacci kuma ya zo maka. Waye zai iya kare ka? To amma a irin wannan, dan Allah ya nuna maka cewa shi yake kare ka, sabon manzon Allah lokacin da suka ba so ɗaya musu ba, sai aiko musu da bacci. Idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu. Gashi za a gwabza yaƙi ga abokan gaba, sai Allah ya turo musu bacci, saboda za su yi baccin amma ku ba ku isa ku tunkare su ba. To saboda haka har shiga gida da muke mi bacci a cikin gida, akwai wanda za a iya zamantowa ka rufe ƙofar ma da shi, wanda kuma shi ne makashin na mutum. Ya za waɗansu an ce idan su zamanto sun samu saɓani da 'ya'yansu da waye, bindiga suke ajiya, sun ji motsi su zo. Akwai wanda ya gaya mu a nan garin cewa yin malam ya ce da 12 ta yi nake kashe duk injinan gida, yana da injina manya cikin gida, ya ce duk kashe injinan gidana nake. Ya ce ko ganye ne faɗi nakan jiyo shi, nakan jiyo wannan a cikin gidana. Ya ce bacci idan na yi bayan na dawo sallar asuba nake yin bacci, saboda na san musulmi sun fito. Wannan ni da shi ya gaya mun, ba wai labari nake wanda samu wani yake gaya mun. Wannan me yake nuna maka? Yana tsoron cewa wani abu zai iya faruwa. To amma wani abun ma ya shigo a wannan lokacin, ya za ka yi? To ballantana kuma ka yi bacci, ka yi bacci. Misali irin bacci wanda yake ɗauke wani lokaci kafin ma ka ankara ka yi bacci a falo, sai ka ji ana as-salatu khairun minan nawm, sannan ka tashi ka ce au, ashe ma nan baccin ya ɗauke ni. To irin wannan baccin dole ba wanda zai iya yi maka komai sai Allah.
Saboda a wannan baccin idan Ubangiji ya so, ƙwari ma in suka ga dama za su iya yi maka ba daidai ba. Lokacin da sauro zai zo da bai ka, baccin ya yi nauyi sosai, ka ma sani ba sai dai mutum ya tashi da cutar da zai tashi da ita ba. Kuma hancinka da kake gani, ai ƙwari na shiga hanci suka ga dama, da ƙofofin da suke jikinka, ga kunne, ga ido, ga bayan mutum ko gaba, duk ƙwari za su iya shiga cikin wannan abu. To amma za ka kayi bacci kuma ka tashi. Saboda haka wannan shi yasa addu'ar take da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kayi, ka ce Allah, dan ka nuna cikar tawakkalinka zuwa Allah, ni na miƙa kaina zuwa gare ka, Allah kare ni. Idan kana jin tsoro a nan garin wani abun waɗansu biyo ka, ina mutum zai gudu? Kana tunanin waɗansu na ƙoƙarin sai sun zamanto sun yi ajalinka, za ka gudu da gida ma za ka bari. Ina za ka dabe? Police station. Yau wani ya faɗa police station, saboda kana tunanin su ne za su iya baka mai kariya. To wannan sai ka kai babban police station, kai wa Ubangiji subhanahu wata'ala, domin idan ya kare ka ba wanda zai shigo din, balle kuma ka yi bacci. Sai ka yi addu'a ka ce Allah gashi, kuma Allah fuskantar da na yi kai kaɗai na fuskanta. Shine wannan tauhidu tawakkul wanda Ibn Taymiya ya faɗa. Kar ka ɗauka kan cewa wani ma zai iya, ba za ka iya ba. Wa fawwadtu amri ilaika, al'amari na kuma na miƙa shi zuwa gare ka. Lokacin da misali akwai dukiyoyi da suke ci gaba da gudana kana bacci, dukiyarka, ai kasuwanci wani lokaci ba kawai bane. Yanzu misali ka bar shagunanka, waye zai kula maka da su? Wataƙila sai da motoci kake yi. Lokacin da in gobara za ta zo ko wani abun, waye zai sanar da kai? Sai ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ka fawwala al'amarin na, sai ga ya tserar da kai. Ba lalle ya zamanto wannan da wani lokaci da za a ce an yi gobara ko a kasuwa ko wani shago bai ƙone ba, wai babban waliyin Allah ya ta ila yayi wannan addu'ar, kuma har zuciyarsa ya yi zamanto ya yi tauhidut tawakkul, sai Allah ya ce to shikenan, na kulan maka da shi. Saboda zai iya yi a cikin waɗannan abubuwan. A cikin jirgin ruwa ka yi odar kaya, wataƙila baka da insurance, container ta taho, waye zai kare maka wannan kayan har ya kawo maka gida? Haka ba al'amarin ba hannunka yake ba, ba al'amarin ba hannunka. Ka yi tukin mota da ƙila za ka tafi wani waje, ko kuma ka tura kayanka an tafi maka da su, da kai da 'ya'yanka da iyalanka, wataƙila sun hau mota sun tafi wani waje, kuma kai za ka kwanta ka yi bacci. Na kai so da ƙila a ce ma da safe za su tafi a tasha, ka koma kuma ka je ka kwanta, ce ai na tura su Abuja, ko za su tafi Abuja a mota. Waye baka tabbacin 'yan sharon ba su yi musu gaba da gaba ba? Baka da wannan tabbas. Saboda haka fawwala al'amari ga Allah shine cikakke. Shi yasa har a yanayin tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin anta sahibu fi safar, kai ne abokin tafiya na ya Ubangiji, wal khalifatu fil ahli, gida kuma ba kowa zai kare su? Yace Allah kai ne halifa ta a gida. A ga wannan cikar tawakkali kenan. Saboda bayan da za ka yi, duk yanda mutum yake tunanin ba wai shi wai wani ne, in ya tsiraita kansa zai ga cewa ba abin da zai iya. In kuma kace ba ka yi bacci ba, wannan kuma wani tashin hankali ne daban. Ce kai za ka zauna ka kare kanka, ba za ka iya ba. To shine wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka, baya da za ka kwanta. Jiya ina gaya wani, ina cewa, na ce oh, yana wani gyara, yana aiki, ma'aikaci ne, yana irin gyaran katako, kafinta ne. Sai yake cewa wannan shine yake nuna maka ikon Allah. Mutum yana son shimfiɗa mai laushi, mai taushi, mai waye, sai aka kamar gyara, ana cewa shimfiɗan nan, wato katifar da ke jikin kujera, kan kujera, wani lokaci ka nan lamari yakan kai sai akan kujera. Kujerar ana son a sa mata wato plywood, saboda taushin yayi yawa, in an kwanta jiki na ciwo. San shekaru suka fara zuwa, mutum yana kallon mai laushin zai ce katifar ma mai taushi, mai irin gidigirgir ɗin nan ake, wadda ba ta motsi sosai. Ko kuma ba haka ba, a ce mara rinka kwana a me a ƙasa. Wato Ubangiji shi yasa wato Ubangiji zai baka wake, Ubangiji wandara ne. Abin da kake tunanin shine jin daɗin sai mai maka da shi, kuma kana kallon sa ga cewa ka tsane shi.
Dan shine zai ja maka kuma rashin jin daɗin. Sai nake cewa, nace to kaga wannan shine yake nuna maka cewa kakka abubuwan duniya kakka ɗauke su da zafi da yawa. Abin da kake tunanin shine jin daɗin, Ubangiji sai ya juya maka. Aje kaga dai abu mai laushi dai taushi abin da ake buƙata ne, amma yanzu ya zamanto gashi na an zo an ce maka ka sa plywood a cikin wannan abin dan kar ya zamanto din jin daɗin ba zai yiwu ba. In an sa to ba za a ji daɗin ba. Saboda haka yayin da ka kwanta da bayanka, Ubangiji subhanahu wataala sai ya sa. Shi yasa ɗan za ga sun juya, sun yi tana suna ta murkusu, sun juya nan baccin yaki, sun juya nan baccin yaki, har gari ya waye. Ubangiji kawai bai yadda. Saboda haka in ka ce wa aljatu zahri ilaika, Allah bayan nan kai ne in ka ga dama baccin zai zo in na kwanta, sai ga baccin ya yiwu. Washe za ga waɗanda suke aikin ƙarfi da waɗanda ba su duniyar abubuwan ba, za ga cewa ya kwanta a dandagariyar ƙasa, bacci ya ɗauke shi da hayaniya da surutun kasuwa da waye, ba ruwansa, yana ta bacci. Wataƙila ka zo ma ka doki ƙafarsa, wataƙila sai dai ya ɗan janye ƙafar kuma ya ci gaba da abin nan ɗin. Amma wani ya zo yana gidan da shimfiɗa mai kyau da wataƙila AC da komai ɗin, da ma ɗan ya ɗan afa maganin baccin ma, baccin ya ce Allah Ubangiji ya ce a'a. Saboda haka mutum ya zamanto ya miƙa al'amarin ga Allah, ya ce ga Allah ga bayana na miƙa, Allah kai ne na jibinta wannan al'amarin gare ka, sai ya zamanto yi. Kuma kana mai kwaɗayin cewa Allah subhanahu wataala zai baka alkhairin wannan baccin. Sannan kuma kana abin da duk kake jin tsoro zai kare maka. Ba wai baccin kaɗai ba ne ragbatan wa rahbatan ilaika, da duk abubuwanka da suke gudana, duk abubuwanka da suke gudana. Saboda yayin da kake yin bacci, ai kai kaɗai ne kake bacci, amma duk harkokinka suna gudana. Ai ko ma'aikaci ne da yake tunanin an tashi daga aiki ana rufe ofis, ai ba rufe aiki ba. Saboda zai iya tashi kawai washe gari lokacin ana can wataƙila waɗansu manyansa ko kuma waɗansu baya shiri da su suna mitin a kansa, ko ba haka ba ne? Kana ma'aikaci, sai dai kawai washe gari kawai mutum yana zuwa ofis sai ya tadda takarda ya ce wannan yaushe aka yi, zai zamanto irin abin da Abu Jahal yake faɗa, dubbira bilai ne wannan da daddare aka kulla wallahi. To haka wannan ragbatan wa rahabatan ne, ka kwanta Allah na miƙa kuma kai za ka yi mun. Sai ga an kulla wani abu kafin garin ya waye, wani abu ya faru. Sai zamanto Ubangiji sai yi maka. La malja'a, wannan kuma istislam ne, wato cikar tauhidi ne. Alluju shine inda za ka ɗan raɓe, ka ce babu inda Allah na san zan iya raɓewa in ɓuya, babu shi. Wala manja, inda kuma idan na gudu na tsira, babu shi, sai a wajenka. Kai kaɗai ne in na gudu zuwa gare ka na sha, ko kuma in na laɓe da kai to na ɓuya. Ko da ka yadda da wannan, musamman ka shiga bacci. Amantu bi kitabika allazi anzalta, Allah na yi imani da littafinka da ka saukar. Wanda kuma imani da shi ba yana lizumta cewa duk kana aiki da shi ba, amma dai kai ka yadda ka yi imani wannan littafin na Allah ne. Wa bi nabiyyika allazi arsalta, wannan ya zo a cikin hadisi, wato sabin ya juya ya ce wa bi rasulika. Wata ran manzo Allah bayan ya koya mar sai ya tambaye shi, sai ya karanta wa bi rasulika. Kaga arsalta ka aiko ya fi dacewa da rasulika, an gane? Wa bi rasulika, sai sabin ya karanta, sai manzo Allah ya taba kirjinsa ya ce wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ya za lokacin da yake karanta wancan karatun farko ya karanta wa bi rasulika saboda wannan bayanin na kwalwata. Manzo Allah ya mai da shi ya ce nabiyyika na ce, saboda nabi ya zamanto a ammu shi ya fi gamewa. To kuma wannan ne malamai suka yi istinbadi suka ce idan ya zamanto zikiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya maka, yanda lafuzan suke haka zaka gaya mar. Saboda in ka canza baka san me zai faru ba. In ya ce 10 za ka yi 10. Ya za ana ba da ibn abin nan Sheikh Usman Dan Fodiyo a cikin Ihya Sunna Ikhmadul Bid'a ya kawo wani labari, kisa ya nakalto shi ne daga Naji Ibn al-Hajj. Wani mutum da ya irin zikiri ɗin nan dan ya burge Allah, subhanallah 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 da muke a bayan sallah 33 ko, yawwa alhamdulillah 33 ko, Allahu akbar 33. Sai ga cewa to ai duk alkhairi ne. Sai yake yin 100 subhanallah alhamdulillah 100 Allahu akbar 100. Ai Ai alheri ne, ya ƙara alheri a cikin alheri. Sai tashi sai mafarki wata nan yayi bacci, sai tashi a ranar alkiyama. Ana ta hisabi, za a kira waɗannan su wuce, sai aka kira aka ce ina masu yin subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar bayan sallah. Sai aka tashi, mutane da yawa suka tashi za su tafi, shi ma ya shiga cikin su tunda yana yi. Sai aka ce a ban da kai, shi a ban da ni ina yi, sai kai 100 kake yi, mu kuma wanda manzon Allah ya ce su yi 33 ya ce, saboda kai ban da kai. Sai aka kora shi, yana kallo suka shiga aljanna, shi kuma yana akwai matsala a cikin al'amarinsa, bai san me makomarsa ba. Allah ya taimaka ya farka, ya ce to al'amarin haka yake, sai koma yin 33 ɗin. Aka yi dai a wani wajen subhanallah, amma dai a bayan sallah yi uku, 33, 33, 33 ka sha. Saboda haka zikiri ka yi shi yadda yake. Kuma ɗaya daga cikin ƙa'idojin zikiri kenan. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka yi, yi a ina ya ce ka yi, yi wannan a lokacin da za ka yi, sai ka kara bauta wato da falala mai kyau. To wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka faɗi haka, idan ka faɗi wannan zikirin, ka yi wannan zikirin, wannan yana daga cikin azkarun nau, zikirin da ake yin za a yi bacci bayan ayatul kursi, amanar rasul da ake karanta da daddare, bayan qul huwallahu, falaki da nasi wanda ake a shafe jiki, wannan na daga cikin addu'ar da ake karanta. Kuma misali mutum ya ga muhimmancin da suke ciki, kariya dai ka gama samu in ka karanta wannan, ka gama samun kariya, baka ji tsoron wani abu ba. Saboda za ka kwanta ne ka miƙa wa Allah ragamar al'amuranka gaba ɗaya. To kuma ka miƙa wa Allah tare da ka kyautata mar zato, ai kai ma ka san ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka mutum ya zamanto yana yin wannan addu'ar lokacin da zai kwanta. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a cikin riwayar da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, qala li Rasulullah, shine ya ce ya fulan ɗin nan, ya kai wani, yana nufin Albara ibn Azib. Bara ibn Azib ne shine ya ce ya fulan. Wani lokaci sahabbai sukan ɗauke sunan saboda muhimmancin shine ka fahimci zikirin ba ka riƙe sunan ba, amma dai shi ya gaya wa. Idan ataita ja'aka, idan ka zo shimfiɗar baccinka, fatawadda wudu'aka lis-sala, kai alwala irin alwalar da kake yi dan kai sallah. To shikenan sai mutum ya zamanto wataƙila mace ce tana da janaba, kaga ba ta yi alwalar sallah ba. Shin za ta yi alwala ko ba za ta yi alwala ba? Na'am, za ta yi alwala. Kamar yadda wanda yake da janaba ya kusanci iyalinsa kuma baya shirin yin wanka a wannan lokacin sai ƙarshen dare, ka gane? Kaga ko yayi alwala, ai alwalan nan ba ta da abin nan. To wannan zai yi alwala sannan ya kwanta, yi alwala sannan ya kwanta. A duk yanayin da mutum ya samu kansa ya alwala. To shin wannan alwalar tana karyewa ko ba ta karyewa ta bacci? Yawa daga cikin malamai suka ce an ka tashi ba sai ka sake ba, saboda waɗansu kan samu kansa a matsala da sun sake yin alwala sai baccin ya tafi. Karfe 2 na dare ya tashi ya je ya yi bawali ya dawo, sai sake alwala, yana sake alwala sai baccin kuma ya tafi. Saboda wanda ruwa ya taɓa idansa shikenan sun sallama da bacci, sai zamanto sai ciwon kai sai hau. Shi yasa malamai da suke cewa alwalar ba ta karyewa, za ka iya koma. Waɗansu kuma suka ce yadda hali mutum ya canza ya sake yin alwala. Amfanin wannan alwalar wanda mutum zai zamanto mala'iku ba za su gushe ba suna yi maka gadi, suna yi maka addu'a. Shi yasa aka ce fa in asbata fa in mitta min lailatik mitta alal fitra wa in asbata asabta khairan. Alkhairin ba kaɗan ba ne, ba za su gushe ba suna taimaka addu'a, suna taimaka addu'a, suna taimaka addu'a, suna taimaka addu'a har sai gari ya waye. To daga farkon dare zuwa ƙarshe, ko farkon baccinka zuwa tashin baccinka, addu'a ka san nawa za su yi maka. Shi yasa alkhairin da zaka samu ba kaɗan ba ne, ga alwala ga kuma miƙa al'amari ga Allah subhanahu wata'ala. A cikin hadisin ya zo thumma taji ala shiqqika al-ayman, ka kwanta a ɓangaren ka na dama. Wannan har masu bincike sun tabbatar kan cewa idan ka kwanta a ɓangaren ka na hagu, wato akwai cututtuka da zaka iya kamuwa saboda yanayin karikicen da yake cikinka, akwai wanda bai kamata shine a sama ba a lokacin da zaka kwanta. Saboda haka amma ka kwanta a ɗaya ɓangaren, da numfashinka da gudanar wato jininka, buga jininka da ƙodarka da waye, duk za su zamanto a daidai suke tafiya. Wannan kuma waɗanda suka zamanto sun san yanayin halittar ɗan adam su suke faɗa. To amma wannan baya nuna cewa kuma ba bai ci karo da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai bacci sai ya zamanto kai mafarki, mafarkin kuma mara kyau, Kaga ya ce in ka tashi ka yi me? Ka yi tofi uku, ka nemi tsarin Allah daga wannan tobin, ka canza kuma yanayin kwanciyarka, sai ka canza. Kaga wannan wani dalili ne ya zo. Amma farkon baccin, yi baccin a yanda kake, yi baccin a yanayin yanda ya kamata kai. Wa qul, sannan ka faɗi wannan kamar yanda ya zo a ciki, wa zakara nahwahu thumma qala waj'alhunna akhira ma taqul. Ka sanya wannan ya zamanto shine ƙarshen abin da zaka faɗa. Kaga wannan zaka yi Falaki da Nasinka da qul huwallahu ka kafin wannan, za ka karanta Ayatul Kursi ɗinka kafin wannan, da duk shafe jikinka da waye. Wannan ya zamanto shine abin da zaka faɗa na ƙarshe. Wani ba ka yi ban kwana, ka miƙa al'amarinka ga Allah subhanahu wata'ala, sai ya zamanto sai kuma ka tashi. In ka tashi zai ga cewa cikin aminci insha Allah za ka zo. Kuma kamar yadda na faɗa a farko ne, bacci shine zai nuna maka cewa baka da wani mafita sai ga Allah subhanahu wata'ala, baka da wani tsimi, baka da dabara, sai ka miƙa wa annan. Wa in mitta, na ta tsallake, ya ce in mitta mitta alal fitra, ka mutu akan musulunci. Saboda na farko ka wato rukunan musuluncin gaba ɗaya ka tabbatar da su, ko kuma maratibuddin, martaba addini shine farko, ba shine ya zamanto ka miƙa wuya ba. Al-islamu, aga akwai aslamtu a ciki, ka zamanto ka yi islam, an tashara la ilaha illa Allah, duk saboda ka ce aslamtu, saboda haka akwai. Abu na biyu shine ka yi tawakkali, kuma tawakkali da muka faɗa ɗaya daga cikin ɓangarori ne ko martaba ne mai tsayi a cikin imani. Kuma Allah subhanahu wata'ala ka yi, kuma sannan ka ce ka yi imani da littafin Allah, kuma a cikin littafin Allah akwai me? Akwai waɗannan abubuwan imani gaba ɗaya. Saboda haka ka yi imani. To sannan tun da bayan da za ka yi, bayan da za ka yi an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ka san idan kai bacci ma ibada kake, shi ne yasa kai tafwili, ka fawwala al'amarinka ga Allah, wanda shine kuma martabar ihsan. Saboda haka wannan idan kai ka zamanto cikakken mumini, mitta alal fitra. Ma'anar fitra na da yawa kamar yadda malamai suke fassara waɗansu abubuwa da yawa, amma wannan yana nufin cikar musulunci, ka cika musulunci cikakke. To kaga wannan abin kuma ba zai yi ba sai ya zamanto kai me? Zuciya ta haɗu da abin da baki ya faɗa. Manufa zuciya ta yi imani da abin da baki ya faɗa. Amma idan ya zamanto ka faɗa da baki ne, zuciyarka kuma bata imani da waɗannan abubuwan ba, a tunanin waɗansu abubuwa, wannan al'amari ne daban. Wanda kuma wannan kamar yadda muka faɗa a cikin hadisin tsayir na tsuntsaye, baya nuna cewa ba za ka ɗau sababi ba. Sababi ka rufe ƙofa, sababi ka watakila in kana da abin nan, wani abu da zai zamanto ya alerting ɗinka, in siren ne ko kuma CCTV ko waye, amma dai ka tabbatar rashin baccinka ba zai kare ka ba. Wato ka ƙi yin bacci kawai ka ji, wato kamar yadda nake faɗa, wato wannan yake faɗa cewa idan wato ganye ne ya faɗo yana ƙoƙarin ya ji, ai ba zai hana ba. In an shigo, an shigo, an shigo, an shigo, wayar ma sai ka ji ta ƙi buguwa, sai network ya ɗauki. Allah subhanahu wataala zai hukunta network ɗin ma sai ya ɗauki. Ga in mutum yana tunanin yana akwai wanda zai buga su zo ne, network sai ya ɗauki. Saboda haka mutum ya yadda Allah ne, sai Allah ya yi mar waɗansu abubuwan cikin waɗannan abubuwan. Na kamar wannan ya an rubuta tambaya cewa muna neman addu'ar 'yan uwa, ɗan uwa zai fara jarrabawan zama, ok, Brigadier General gobe insha Allah. Yawa, wannan ɗaya daga cikin 'yan uwa da muka san shi mutumin kirki salihi, zai zauna jarrabawa. Yadda na faɗa salihi kuma haka sunan ma yake kasancewa. Saboda haka mu taya shi da addu'a, saboda akwai ƙalubale da yawa a cikin yanayin abubuwan. Allah subhanahu wata'ala ya bashi sa'a, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ci jarrabawar, ya zamanto kuma wato amfani ga musulmi da musulunci baki ɗaya. Allah ya tabbatar da shi akan daidai. Duk wanda za su kawo mar wato tarnaƙi, Allah subhanahu wata'ala ka yi maganin wannan al'amarin. Yawa, kuma idan mun koma za mu ƙara wato ci gaba da addu'ar dan Allah subhanahu wata'ala ya bashi sa'a a cikin waɗannan al'amuran.
Na ganin za mu tsaya nan, insha Allah sati mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu karasa wannan babin istiqama. Mai yiwuwa abin da zai biyo baya lakca ce insha Allah, ina ganin kafin sati mai zuwa din. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.